Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ya ce ko shakka babu hukumarsu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zaƙulo masu tuƙin abin hawa a kan hanya ba tare da ingantattun takardu ba. Yana mai cewa akwai hukunci mai tsanani ga duk wanda aka kama da hakan.
Shaidar lasisin tuƙa abin hawa. Daga cikin wannan shaida shine tsarin da aka fito da shi na driving permit, wanda za a ga an sahalewa masu tuƙa adaidaita sahu cewa kowane mai adaidaita sahu sai ya mallaki wannan kati sannan aka tabbatar tuƙa adaidaita sahu a jihar Kano, kamar yadda ake ganin shi wannan permit gashi a haka, kamar irin driving license na masu mota, su kuma driving permit na masu babur. Farko, kafin mutum ma ya fara tuƙa abin hawa akan titi, sai mun tabbatar yana da shi. Shine za a ga duk ga jami'an Karota na a ko'ina an baza su akan titi. Duk ɗan adaidaita sahun da yake tuƙa babur, idan ya tabbatar baya da shi ma ba zai tuƙa ba, saboda da zarar babu za a kama shi, sai an ci kuma tararsa, kamar yadda ake a sashin doka ta ce sai an ci taron mutum ko a tsare mutum wata 6 a gidan yari, ko kuma a ci taron mutum abin da bai gaza ₦5,000 ba idan aka kama shi ba shi da shi.
Kazalika, Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa ya gargaɗi masu tuƙin baburan a daidaita sahu da su guji baiwa ƙananan yara suna tuƙawa a kan tituna. Yana mai cewa akwai ƙwararan matakai da hukumar ta tanada kan masu wannan ɗabi'a.
Duk mutumin da aka kama shekarunsa ba su kai tuƙa abin hawa ba, dole za mu yi tawassuli da sashin doka, wanda duk kuma abin da ake dama da shi ake tawassuli, cewa kamar yadda yake a sashin dokanmu, sashi na 16, ƙaramin sashi na 4 da na 7 da na 8, sakin layi na 2 na dokar hukumar Karota ta shekara ta 2012, inda ta yi bayani akan duk mutumin da aka tuƙa kama shi yana tuƙa abin hawa shekarunsa ba su kai shekarun da doka ta tanada ba, wato 19 amin 18, to a ci tararsa ₦20,000, ko kuma a tsare shi tsarewar wata 6 a gidan yari, ko kuma a karɓe abin hawan kamar tsawon wata guda. In kuma an taɓa kama shi yayi, to doka ta ce a iya haɗa masa gabaki ɗaya.
Wani ƙaramin yaro da Karota ta kama yana tuƙa daidaita sahu a kan titi ya bayyana yadda abin ya kasance.
An ce ana kama, amma ban san nan State Road ana kama ba. Sai kuma ina zuwa aka ce min na yi ƙanƙanta a tuƙi. Ya tambaye ni shekara ta na ce mai 17. Sai ya ce mu taho, sai ya ce in shiga kwana. Da na shiga kwana, sai wani ya zo babban cikinsu ya ce me wannan kuma me? Ya ce under 8 shine ban san dai me ya rubuta ba. Sai ya ce kuma kawai in taho.
Akwai dai buƙatar al'umma su guji hawa tuƙin ƙananan yara domin tseratar da lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu. Kun ji irin matakan da hukumar Karota za ta ɗauka akan wanda bai mallaki wannan lasisi na abin hawa ba. Daga jihar Kano, Najeriya, Maryam Shehu Umar, Tambarin Hausa.